Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar Inuwa, kashi na 19. Binta ya da kallo yana dariya ƙasa-ƙasa. Banda dai daru irin nata, mutum da matarsa sai a hana shin yadda ya so. Shekarar Ramadan nawa babu aure. Kuma shi shaida ne, Ramadan ba neman mata yake ba tun yana saurayi, balle kuma yanzu. Dole kuwa ya damƙi mace a samu matsala. Bata daɗe da fita ba ta da tana sabuwar mitar kasa samun Dr. Hauwa, da haka ta sake kira Anti Mariya ta ji yaya. Ko da Anti Mariya ta ɗaga sai ta ce ta kwantar da hankalinta ma, an samu dakto da ta zo ta duba ta. Da Anta Hanna ta kira wata ƙawarta da ke nan kusa da fadar shugaban ƙasa. Duk da Anta Hanna ta lura zazzaɓi ne kawai ke damun Raudan, babu wani taɓa ta da angon yayi, sai ta zaɓi musu ƙarya da zaunar da su akan hasashen nasu, na cewar ai ta gasa Raudan da ruwan zafi, dama bata yi ba ne da kyau shi yasa. Shi kuma shugaban ƙasa yana sauri ya je ofis, shi yasa bai tsaya ya taimaka mata ta shiga ba da safen. Kalaman sun sake ɓata ransu Safina har Aina'u na jan tsaki da hura hanci. Zuciyarta ko kamar ta ɓallo ƙirjinta ta fito don takaici. Da an tana na jin za a kira likita daga Taura House, ta yi ruwa ta yi tsaki akan akwai ƙawarta nan kusa za ta kira ta ba sai an saka kowa wahala ba. Ilai ko haka aka yi. Dr. Farhat ta zo ta duba Rauda, ta kuma ba ta magungunan zazzaɓi har da allura da ledar ruwa ɗaya. Sai suka haɗa baki, ko da su Anti Mariyan suka shigo sai suka nuna musu ai har ciwo shugaban ƙasa Ramadan ya ji ma Rauda, amma ba sai an yi mata ɗinki ba zai warke. Sosai mamaki ya kashe Rauda a kwance, don kuwa tana jin lokacin da suke ƙulla zancen a toilet da suka shiga. Ita kuma ta bi su da laɓe, don ca take allurar mutuwa za su mata, tunda yanzu an ta hannan ba a bar yadda ba ce. Sai kuma wata irin kunya ta hana ta iya buɗe ido ta kalli kowa a cikin ɗakin, duk da addu'o'in da suke jera mata na samun lafiya da albarka. Ga wani takaicin an ta hana da mamakinta. To me yanayin ƙarya a nan? Ko da ma hakan ce ta faru sai an fallasa ta ga duniya da dangin miji? Har suka bar gidan ran da Asma da nasu Safina a ɓace yake. Aina'u kan ba a magana. Dama can bata zo bikin ba, jiya ta iso Bingo saboda bikin rantsar da shugaban ƙasa. Yau ko ta zo ne don ta gan shi, duk da akwai shakkar hakan tare da ita a dalilin wasan ɓuya da suke ita da shi game da wani al'amari da ya faru a Amerika kusan shekara 4 kenan. Lokacin yana farko farkon shiga ruɗanin rasa Amna da Hasina. Bayan wucewar su Anti Mariya, Antana da Anta Halima suka buɗe akwatunan lefe suka gani. Har cikin rai sai da Antana ta ji hasada ta soke ta. Don ko ita da ta ɗauki tsawon shekaru tana kutsetseniya cikin manyan mata, bata taɓa ɗaura wani zanin ba. Kaya ne masu tsada da kyau. Ita kanta Gimbiya Sa'ada da wannan takaicin masu kawo lefen suka baro ta. Anta Halima dai daɗi ta ji, ta kuma yi addu'a sosai. Don ko ba komai uwarsa ɗaya ubansa ɗaya da Asabe. Balle ma ita mace ce mai zafi da sauƙi. Tana da kirki kuma tana da son dangi. Ga ta 'yar gaskiya da gaskiya. Don tun bayan auren Asabe ita ma ta fahimci aure shine mutuncin 'ya mace, ba rayuwar da mahaifiyarsa ta ɗora su a kai ba. Ba ta yi shawara da kowa ba ta nutsu ta tuba, wanda ta tuba domin sa kuma sai ya kawo mata mijin aure cikin sauƙi bisa rahamarsa. Duk yadda Anta Halima ta hana su kar su ɗauki komai, Anta Hanna bata saurare ta ba. Kowa a gidansa sai da ta ɗauka masa wani abu a cikin lefen. Sannan suka wuce bayan sun damƙa Rauda a hannun tambaya, wai ta kula da ita idan ta tashi a bacci. Anta Halima dai ba haka ta so ba. Ta so su yi haƙuri har sai Raudan ta farka su ji ko tana buƙatar wani abu, amma babu yadda ta iya tunda Anta Hannan na gaba da ita. Gidan Taura. A gidan Taura kuwa wata sabuwar fitinar Sa'ad da Asma suka sake kunna Gimbiya Su'ada. Wani irin zugi take ji a ƙirjinta da jin mai raba ta da Ramadan sai Allah. Wallahi Ramadan ya ban mamaki. Ban yi zato daga gare shi ba. Ban san me yarinyar nan ta mallaka ba da har ya ruɗe shi ya kusance ta. A hasala Fulani da ke shirye-shiryen komawa masarauta saboda kiran da mai martaba ya mata, wai ta zo ta tare a gidan surukai, ta katse da Asma mai magana a hasale. Aiko yayi na farko yayi na ƙarshe don ubansa. Banda ma namiji duk inda yake maye ne, har meye a jikin wannan yarinyar na bibiya. Ya ta wani ɗaga kai da izar banza a waje, ashe shashasha ne. Cikin taɓe baki da Asma ta ce, Ammi, shi yasa fatin jiya na ce a fara bata maganin hana ɗaukar ciki. Shi ma kuma mai masa gargaɗin kar ya sake ya raɓe ta. Dan ni dai na san Ramadan ya jima babu mace. Ko da bai santa zai iya ruwan kashe gobara da ita. Amma sai kuka ce wai babu abin da zai da ita. A tunanin ku yadda take kyakkyawa ɗin nan zai iya kau da kansa daga gare ta ne? Tunda ma ba tabbacin baya son ta ne da mu ba? Gimbiya Sa'ada ta haɗiye wasu hawayen baƙin ciki da suka nemi zubo mata. Cikin kaushin murya da jin sabuwar tsanar Rauda ta katse yayar tata. Ai ko zai yi aman abin da ya taɓo don ubansa. Ita ko sai na mai da rayuwarta abin tausayi a ƙasar nan, ita da karuwan dangin uwarta da fakiran dangin ubanta. Shi ko zai nadamar haɗa shimfiɗa da ita, zai zo ya same ni ai. Kuka Aina'u ta sake fashewa da shi don duk suna zaune a falon da ita da su Safina. Basma da Bilkisu ne kawai babu. Libna da ke bi ma Safina kam tafi kowa ɗaukar zafi.
Dan halinta kaf irin na Gimbiya Su'ada ne dama. Rashin son Raudan ne ma ya hana ta zuwa fadar shugaban ƙasar tun jiya. Cikin takaici Munira da ke biya Bilkisu ta harara Aina'u. Wallahi anta Aina kina ba da mata. Me abin kuka dan yaya Ramadan ya kwanta da waccan wawuyar yarinya? Ni fa ku ne kuke ganin laifin sama. Kar fa ku manta jinin karuwai ce. Wa ma ya sani ko ita ce ta ja ra'ayinsa tunda iyayenta sun koya mata. Kuma ko ba komai ya mori sadakinsa da wahalar da aka sa shi ya riƙa yi na zuwa ƙauye da kuma kashe kuɗinsa da yayi. Ni da ma ya farka shegiya yadda ba za ta ɗinku ba. Duk da kasancewar Munira ƙaramar yarinya ce a cikinsu, sai magana ta yi musu daɗi. Dan daga Yusra sai auta Basma a ɗakin Gimbiya Su'ada. A yanzu haka kuma shekarun Munira gaba ɗaya bai wuce 21 ba zuwa da biyu, amma har take iya waɗannan zantukan. Safina ta ɗan yi dariya, Allah kuma fa zancen Munira haka yake, bai ma kamata mu ga laifin brother ba, don haka ki daina ma fushi da shi ma, yarinya za mu ciwa ƙaniya kawai, a kuma ɗora ta akan maganin hana ɗaukar ciki, da kuma wanda zai lalata mahaifarta. Sannan tunda Munira ta kammala karatunta, ta koma can da zama ita da Lubuna. Su ne za su ci mana ubanta cikin sauƙi kuma su riƙa kawo mana duk abin da ke faruwa a gidan. Shawarar ki yayi daidai Safina, Fulani ta faɗa cike da isa da ƙasaita. Ba tare da ba su damar cewa wani abu ba, ta ci gaba da faɗin har ma da Aina'u. Tsakanin Bilkisu da Basma ma wata ta je su haɗu su zauna. Ada Asma ta ce, eh hakan yayi ammi, sai dai kin san halin Ramadan zai iya cewa sun yawa, ko dai Bilkisun su su zauna. Ai ba lokaci ɗaya duk za su tafi ba, da ɗaɗɗaya ko don waɗancan tsofaffin su ma da ba sa iya gani su ƙyale. Amma zuwan Basma da Bilkisu na da nashi amfanin. Su suna nuna suna santa, za ta fi sakin jiki da su har su san komai nata. Su kuma Sulbuna ta hanyar su ai za su riƙa sanin wasu abubuwan. Cikin gamsuwa suke jinjina wa Fulani kawunan su. Banda Gimbiya Su'ada da har yanzu zuciyarta ke a matuƙar ƙuntace, don ko magana ma ba ta iya yi. A can ɓangaren su Anta ma suna zuwa rabon ganima suka fara, sai dai banda Asabe da tausayin ƴarta ta ya rufe ta game da labarin da Anta Halima ta bata, dan ita ma bata san ba gaskiya ba ne tunda Anta Hannan bata sanar mata ba. Ta ji ina ma Rauda na da waya, da yau ta kira ta ta ji ko muryarta ne ta ji sanyi. Dan rabanta da ita tun ran da aka ɗauko ta daga hutawa. Daga nan ita dama gida ta yo, ita da Hajiyar birni, sa'an ta Halima ne kawai suka je kai amarya. Gidan gwamnati. Barci sosai ta har ta ji babu daɗi. A kowane motsinta tambaya kalle ko ta tabbatar tana lafiya. Bata farka ba sai la'asar. Ta ji daɗin jikinta sosai don magunguna masu kyau da ta Farhat ta bata. Wanka ta fara yi, mama tambaya ta gyara mata ɗakin tunda dama aikinta ne. Bata tambaye ta wace ce ita ba, tunda ta san a irin wannan gidan dama dole ne a samu ma'aikata. Bayan ta gasa jikinta da kyau, ya sake warwarewa, da yau alaula ta fito. Ɗakin ya sake komawa tsaf sai ƙamshi yake. Bata bi ta kan komai ba ta gabatar da sallolin da ke kanta. Sannan ta miƙe ta buɗe akwatin da aka zube mata. Cikin sa'a ta samu ɗinkakkun kaya kusan kala biyar da sai daga baya aka amso a wajen tela. Dan bai kammala mata na fitar biki ba lokacin da za a kai mata waɗancan. Riga ne da siket na atamfa lace onion color, sai ratsin milik kaɗan a jiki da kuma stones da aka ƙawata ɗinkin da shi. Kayan sun mata kyau, ya fito da kalar fatarta, musamman da ta ɗan rame kwana biyun nan. Duk wanda ya ganta ya ga amarya, ko don gyaran jikin da ta sha nagartattu na kayan amaryar KB Global Enterprises. Ga lallen kafarta da na hannunta raɗam kamar ba zai fita ba. Mama tambaya ta zo ta sanar da ita cewa an shirya mata sabon abinci tunda wanda aka yi da safe ya huce. Ta amsa cikin mutunta ga mama tambaya don ko ba komai za ta iya yin jika da ita. Gaba ɗaya hankalinta a tashe yake, amma tana jin yunwa. Da haka ta yi dauri ya fitowa falon sama, inda mama tambaya ta saka mata kuku ya shirya mata abinci. Sosai mamaki ya cika ta, ganin tebur ɗin a cike. Dan babu wani zancen ƙauyancin gidan ko tsarin abubuwan da ke tattare da shi, kasancewar an mata lectures na komai kafin ta shigo. Hasali ma ta shigo gidan tun kafin a kawo ta a matsayin matar gidan. Mama, wannan abincin duk suwaye za su ci haka? Kan mama tambaya na ƙasa ta yi murmushi, ranki ya daɗe, ke da shugaban ƙasa ne kawai. Duk da ba mu da tabbacin shigowarsa gida yanzu. Mamaki da takaici ya kume Rauda a rai, don kai tsaye ta danganta hakan da almubazzaranci kawai. Talakawa nawa ne suke wahala babu ko ruwan kunu da za su sha a yau? Amma an shirya abinci fin kala huɗu a dining ɗin shugaban ƙasa, wai dan shi kawai da matarsa. Tabbas ta sake yadda mulki baƙar inuwa ne kawai. Dan haƙƙin mutane kawai aka barka da shi, ka shiga uku. Ta rintsa idanunta da haɗiye ɓacin ranta. Cikin sassaita muryarta ta ce, mama, ya yi yawa. Ya kamata a dinga dafa iya wanda za a iya ci kawai, ya wadatar. Dan Allah daga yanzu a dinga yin daidai misali. Idan kuma an san shugaban ƙasar ma ba zai dawo ya ci ba, to a daina girkawa da shi, har sai idan shi ne ya buƙaci hakan. Amma ran ke daɗe, haka tsarin yake tun a wancan shugaban ƙasar mai sauka.
To mama, ina so a canza yanzu, don ni dai bana buƙata. Insha Allahu za a gyara, ranki ya daɗe. Dan dama dai tun ɗazu duk ma'aikatan gidan nan suka gama taruwa domin gabatar da kansu a gare ki. Duk da gaban Rauda sai da ya tsinke ya faɗi don fargaba da tausayin kanta. Sai da take ta ce ba damuwa, sai a sanar musu na tashi to. An gama ran ke daɗe, a fito lafiya. Kai kawai Rauda ta iya ɗaga mata, don babu abin da ƙirjinta ke yi sai lugudan daka. Ita Rauda, ‘yar malam ɗan Azumi da Asabe na hutawa, wai ita ce a wannan ajin na ƙaddara. Ita ce ake ma wannan girmamawa duk da ƙarancin shekarunta. Ita ce matar shugaban ƙasa wadda kowa zai iya kira da First Lady a ƙasar Naya da ƙetare a yanzu. Ita ce matar shugaban ƙasa Ramadan B. Hamid Taura. Ɗan ƙwalisar gayan nan mai ji da giyar kuɗi da lokaci. Kyakkyawa, mai girman kai da jan aji ga manyan mata. Wannan wace irin ƙaddara ce haka mai kama da almara ko kuma hikayoyin marubuta? Ba dan ta yi imani babu mai iya ja da ikon Allah ba, da ta ce ko dai ta mutu ne ko barci take har yanzu, komai yake zuwa mata a mafarki ba gaske ba. Wannan ƙaddara ta mata nauyi da yawa a zahirin rayuwa da baɗini. Gaskiya mahaifiyar Ramadan ta faɗa, ita ba kowan kowa ba ce. Sannan Ramadan ya fi ƙarfinta, ya fi ƙarfin kowa nata. Sai ya di Abubakar ma da bai ko kamo ƙafarsa ba iyayensa suka tabbatar mata da ya fita, balle kuma shugaban ƙasa. Waɗannan tunane-tunane su suka hana ta sakin jiki ta ci abincin kirki, har mama tambaya ta sake dawa ta isar mata da saƙon taruwar kowa. Tambayar me zai hana su shigowa nan tai. Cikin girmamawa mama tambaya ta ce ranki ya daɗe, ba su da wannan hurumin, sai mu huɗu kawai. Ni da Chef Kuku da mai gyaran ɗakin shugaban ƙasa, sai mai gyaran falon nan kuma. Ɗan Jim Rauda tai tana dubanta, sai dai komai bata ce ba. Ta miƙe ta ɗauke lanta kala da ta fito da shi, ta yafa har saman kanta sannan suka fito. Tana gaba mama tambaya na take mata baya. Falo ne babba da za a iya kiransa da mafi girma a dukkanin falukan gidan. Komai na cikinsa kalar tutar ƙasar Naya ne, ya ƙawatu matuƙa da kayan more rayuwa. Ma'aikatan da adadinsu zai kai kusan guda 50 suka risina da kai domin girmama a gare ta suna miƙa mata gaisuwa. Duk da ba ƙabilar ta ba ne su duka, haka ta amsa musu cikin mutuntawa, dan babu wanda bai kere shekarunta ba a cikinsu. Shugaban ma'aikata na sashen nata ne ya fara gabatar da kansa, sai shugaban kuku da sauran kukus ɗin, sai mama tambaya da mai gyaran ɗakin shugaban ƙasa, kafin sauran suka ci gaba ɗaya bayan ɗaya. Don Rauda na fahimtar sa har ta daina, tunaninta ya tafi wani wajen daban. Cikin nutsuwa ta ɗaga musu kai da fara faɗin masha Allah, na ji daɗi, ina muku fatan za ku riƙe amana, dan na san babu wani addini da ke goyon bayan cin amana ko zalunci. Ba zan ce kar ku cutar da mu ba ko a haɗa baki da ku wajen cutar da mu. Sai dai zan ce ku ji tsoron Allah, kar ku zalunce mu da son zukatanku ko biyo ruɗin kuɗi. Idan kun kiyaye kuma Allah zai kiyaye ku, ya ɗaga darajar ku zuwa wani matsayi da ba ku taɓa zato ba. A duk lokacin da baya ke tsoron ya rasa wani abu, wani na can na neman ya same shi. Idan murna da farin cikin samu kake, wani na can shi kuma kuka rasa waye. Sai mu sa a ranmu, duk za mu iya zama ɗaya daga cikin waɗannan matsayin. Dan a duniya babu mai wahala sama da mai buƙatar abu a lokacin da abin bai zo ba, da kuma mai ƙin abu bayan ana tsaka da samuwar abin. Allah ya sa mu dace, ya ba mu ikon sauke nauyin juna bisa bigiran tsoron Allah da cire son zukatanmu ko yanke hukunci akan umarnin zuciya. To sai sun ji daɗin kalamanta, wasunsu kuma da zamansu na da alaƙa da kalamanta na son cutar da su, sai jikinsu ya fara yin sanyi. Ga ta dai ƙaramar yarinya, amma tana da cikar kamala da kwarjinin manya. Uwa uba iya sarrafa harshe cikin taka tsantsan da mutunta kowa. Wasu kuwa da yake zuciyar tasu a bushe take ko a jikinsu. A ganin su mata cika iya yi ne da son nuna ita mai addini ce. Sun shiga mata godiya bayan ta sallame su, daga haka ta koma ciki abinta. Zaman ɗakin ta ci gaba da yi har ƙarshen wannan yini. Babu shugaban ƙasa, babu alamarsa. Maganinta da ta sha ya sa ta barci da wuri, ba tare da ta damu da yanda wanda ya auro ta ya banzatar da ita ba. Bayan kwana 2. Yau kwanakin shugaban ƙasa da amaryarsa 2 kenan a gidan gwamnati. Sai dai tunda suka shigo gidan babu wanda ya ga ɗan uwansa. Dama Rauda bata sa aka ba, sai dai duk sanda za a nuna shi a talabishin takan ji wani iri a ranta, kamar mai ganin laifinsa. A gefe kuma tana yaba iya tsara adansa da kyawun haiba da Allah ya bashi. Shi mutum ne da koya ya saka sutura ko ba don kwalliya ba, sai ta nuna kanta a jikinsa. Ko da ba mai muhimmanci ba ce da rashin tsada. Abu mafi ɗaukar hankalinta shine ya tsaga kan gidansa da ke nuna kamar irin ta gayin zamani. Tunaninta kawai ya ba wanzami ne ya tsaga mai sabida gayu. Ba ma ita ba, mafi yawan mutane haka suke fassara tsagar wadda ke kwance da wani irin salon style kamar an tsaga gidan tasa ta dama. Da a ce tana da dama da sai ta masa tambaya akan tsagar. Ba komai yake mata daɗi ba a gidan, musamman abinci da kaɗaici, suna sukar ranta.
Sam girkin kukun baya mata ɗanɗano a baki. Ga kewar mominsu da ‘yan uwanta, musamman Yasmin da suka shaƙu matuƙa, kai har ‘yan hutawa kewarsu take sosai, sai kwaɗayin karatunta na Islamiyya. A tarewar tasu sau uku ta yi baƙi manya mata masu ji da kansu, wanda za su iya haifarta har ma jika da ita. Wai matan gwamnoni ne sun zo gaishe ta, sai wasu kuma matan manyan ƙasar ne 'yan siyasa. Ita dai nata gaisuwa ne a gare su da godiya, don duk da ƙarancin shekarun Rauda, Nasiya Sayyadi Abubakar ta jima da maida ta mai halin manya. Tana da nutsuwa da zuciya, ga miskilancin tsiya. Shi yasa take da taka tsantsan akan abubuwa masu muhimmanci. Ba komai take magaraje da rawar kai ba, har sai ta nutsu ta fahimce shi. Hirar su Antana na taka rawar gani wajen buɗe mata ido da sanya ido ga duk wanda zai raɓe ta a yanzu. Don zuciyarta ta kasa yarda da kowa da komai na gidan. Kullum kuma cikin yin nazarin taya za ta kuɓutar da shugaban ƙasa take. A ɓangaren shugaban ƙasa kuwa ya yi matuƙar zama busy. Sam baya samun kansa yadda ya kamata a kwana 2 nan da ya fara shiga ofis. Wani abu da ya faru ran da ya fara zuwa ofis ya saka shi fara binciken wani abu a kan jerin sunayen kabinet ɗinsa da suka tattauna zai naɗa. Sai dai kuma yana gabatar da su ga mashawartan nasa. Wasu a cikin manyan jam'iyya suka yi masa ca akan wai akwai tsarin da suke bi wajen naɗa kabinet na shugaban ƙasa. Shi kuma take zuciyar mazan ta motsa. Ya ce bai yadda ya hau kujerar nan don ya zama a ƙarƙashin mulkin mallakar wasu ba. Dole ne a bar shi da zaɓinsa, ya samu abokan aiki da zai sauke nauyin talakawan ƙasa. Ja in ja ta ɓarke sosai a tsakaninsu. Wannan shi ne ya ƙara ɗauke hankalinsa ga Rauda, har ma da su Gimbiya Su'ada da ta cika ta yi fam, da tunanin ɗan nata na can yana gurza amurci da holewa a gidan gwamnati, ya manta da su. Ta yi kiransa har sau uku amma bai ɗaga ba, daga ƙarshe ma sai ta bar samunsa kuma bai biyo ta ba. Abin nan ya sake harzuƙa mata zuciya da jin tsanan Rauda. Sai dai Ubangiji shine kawai masanin gaibu akan abin da zuciya ke hasashe babu tabbaci. Abin da Gimbiya Su'ada bata sani ba shine shugaban ƙasa bai ma da lokacin kansa. Dan cikin kwanakin nan biyu kawai su Alhaji Yaro Gilas sun gama hargitsa shi. Har ya fara hange da saka inuwar mulki a jerin bakar inuwa ce kawai ga wanda ya tsinci kansa a cikinta. Wayar da duk family contact ɗinsa ke ciki a gida yake barinta. Hakan yasa take ta kira ba a ɗagawa kuma ba a biyo ta. Daga ƙarshe ma sai ta mutu saboda ƙarancin caji. Shugaban ƙasa bai lura ba, sai yau da kewar su Anna ta ishe shi, ya ga ya dace ya kira. A gefe kuma yana buƙatar yin magana da kakansa akan wannan rikici nasu na fidda sunayen cabinet wanda ke faruwa a tsakaninsa da 'yan jam'iyya. Dan bai tunkare shi da zancen ba ne, da tunanin shi ɗin zai iya shawo kan abin. Yanzu ko yana buƙatar shawararsa. Sai da ya ma wayar caji sannan ya kunna ta, da saƙon Gimbiya Su'ada ya fara cin karo. Ya yi ɗan tsam kafin ya buɗe ya duba. Dan a layuka uku na farkon saƙon zuciyarsa ta tsarga da abin da ta rubuta, ya ɗan dafe kai yana rumtse idanunsa da cije baki. Sai kuma ya buɗe idanunsa ya ƙarasa karantawa. Miss calls ɗin nata ya duba, kafin ya ajiye wayar yana jan numfashi da kyar. Ya san mahaifiyarsa mutum ce mai saurin fushi, sannan tana da yanke hukunci akan abu ba tare da ta bincika ba. To amma a wannan gabar magana ta tabbatar masa da cewar tana da hujja. Don kuwa ko Anna idan bai manta ba, a ranar ta turo masa da wani guntun saƙo ita ma, mai nuni da faɗa akan abin da yawa yarinyar da shi tun da ma aka kawo ta gidan, bai ko ganta ba. Tarƙa shi. Lallai wannan mulki ya cika baƙar inuwa. To ya dama haka shugabannin suke fama? Dama wannan shine mulkin? Lallai, amma ina mamakin da wasu suke son mulkin duk da a haka yake. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin.